Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da babban baƙonmu, amma kafin nan, kamar a kullum, ina so mu yi magana ne akan abubuwan da suka dame mu ko kuma shawarwarin da za mu iya mu bawa juna. A kwanakin baya wani ibtila'i ya faru a jihar Jigawa, har bayin Allah suka rasa ransu. Akwai waƴansu mutanen da suka sani misali, akwai kuma waƴansu mutanen da ba su sani ba. Ni ina tunani kamar cewa bai ma kamata a ce idan an yi accident akan ka je ka duba wanda misali zaka iya ka taimaka ka ceci rayuwar shi, amma a'a, kana ƙoƙari ka ɗauki wani abu nashi. Ina ga kamar ba daidai ba ne ba. Musamman kuma duk wani abun da ya shafi mai, wuta ne zai kama, in ya faɗin nan zai kama. Akwai inda na ji cewa wani masani yana faɗa, yana cewa ana so idan motar mai ta faɗi, kada a kusanci wannan motar like kaman awanni 2, a nan ne zaka iya kusanta. Amma yawancin mutanen mu sai mu ɗauki galan, mu ɗauki waye, mu je muna ɗiban mai. Ɗiban mai ɗin nan a tunani na fa ba naka ba ne ba. Ba idan ka ɗibi mai ɗin ka tafi da shi ma, Allah ya sa ma ka yi rai, ina zaka kai mai ɗin? Menene mai ɗin a gare ka? Me za ka yi amfani da shi? Za ka ce wannan mai da ka je ka ɗebo halak ɗinka ne ka ɗebo? Saboda wani ne yake da shi. Sannan ya ba wani amana ya tuƙa ya kai wani wuri. So ina ga kaman ba daidai ba ne ba. Allah ya tsare kuma Allah ya gafarta wa musulmi duk waɗanda suka rasa ransu a wannan wurin, Allah ya ji kansu. Dan Allah mu kula, irin accident kowane iri ne. Idan ba za ka iya ka ceci mutum ba, kar ka yi ƙoƙari ka ɗauke abin da yake a wannan lokacin da baya cikin hayyacin shi. Salamu alaikum. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. A yau muna tare da babban baƙonmu wanda ba ɓoyayyen fuska ba ne ba. Da su aka haifi wannan masana'anta. Kuma har gobe kuma ana damawa da su. Amma sai sun bari saboda ba kullum ake ganin su ba. A yanzu za mu gabatar muku da Tahir Fagge. Barka da zuwa, Daddy.
Ina gajiya, ya ƙoƙari.
Mun gode sosai kuma da ka amshi gayyatar mu.
Babu damuwa.
Daddy, kuna cikin mutanen da suka gina wannan masana'antar Kannywood.
Gaskiya ne.
A turbar da kuka gina ta, a hakan take har yanzu?
Ba haka take ba.
To za ka iya kai mana bayani me yasa ba haka take ba?
Yawwa. Turbar da muka gina ta, mun gina ta akan son juna da ƙaunar juna. Me kuwa son juna da ƙaunar juna? Duk iya rubuta labarinka. In ka rubuta labari, muna kirawo jaruman da suke cikin aikin ne. Za mu zauna sai mu karanta labarin. Kowa sai ya kawo nashi idea ɗin. A gu kaza kamata a yi kaza, gu kaza. To sai an gama gyarawa. Sai a ce to shikenan, za mu fara aiki rana kaza. Sannan wajen role, sai ka ji wani ya ce ba ni na fi cancanta a wajen ba, wane ya fi ni cancanta a wajen. Saɓanin yanzu. Saɓanin yanzu za ga yaro shekarar shi dududu bai kai 38 ba. Amma shi zai je ya rubuta ma dialogue ɗin da kake shekara, kai ɗan shekara 70 kai za ka faɗa. Kaga akwai ƙuruciya a ciki. Dole in aka zo sai an gyara. Sannan son juna da na ce, Allah ya ji ƙan Biba. Lokacin ta samu wannan hatsarin, kafin kowa ya zo, abokanan sana'armu na Jos su suka fara sauka a wajen kafin mu 'yan Kano mu je. Hajara Usman. To a yanzu sai ka rashin lafiya, sai ka kwanta, ba wanda zai zo ci, sai dai an ce na ji an ce fa ba ka da lafiya, ya jiki. To kin ga ba haka mu muka gina turbata ba.
Kana gani daga ina aka samu kuskure?
Good. Ci gaba mai haƙar rijiya aka samu. Yana yin ƙasa yana cewa mun ci gaba. Sannan na biyu, shigowar waya ta rusa tarbiyya. Sai dai kawai mutum ya ce hello wane, eh ya gari, sorry fa, ya jiki, wallahi ban samu damar zuwa na duba ka ba. Amma a da takakkiya ake a je a duba ka. Sannan canjin shugabanci da aka samu. A da da muka yi shugabancin muna da tsari. Ko kai waye ba za mu je gidanka ba. Hakan ministoci za su dinga tasowa daga Abuja suna zuwa Fagge Social Welfare.
Suna ganin mutanenmu ana hotuna suna musu alheri. Saɓanin a ɗebe ku a ce an kai ku wajensu.
To kana ganin wannan ɗiban da ake yi daga laifin waye?
A laifin su masu bin su ne. In ka ce ba za ka ba, za a ja ka dole ne.
To ai ana tunani kamar abin da za a je a samu ne, wataƙila ba a samun shi a nan.
Kuma Bahaushe ya ce inda kwaɗayi da wulaƙanci.
Tabbas. Wannan tsarin shugabancin da aka samu a baya, me yasa a matsayinku na manya yanzu ba ku a iya ku ajiye sababbin shugabanni ku ba su shawarwari?
Hakkin ban bazawarar dariya. Abin da nake so ki gane, mu ba gwamnati ba ne. Mutum zai ga kuɗin shi yasa ko yana da kuɗi. Kai baka da kuɗi ba ka saka ba shi shawara ba. Amma shawarwari ai akwai Elders Forum, kuma suna ƙoƙarin ba da shawarar, ba a ɗauka ne.
Kana ganin rashin ɗaukar shawara ne ya kai masana'anta inda take a yau?
Of course, mun sha gaya musu mu buɗe ido. Kasuwar Wambai da kasuwar Bata ba kasuwa ba ne. Ya za mu yi mu buɗe kasuwancin? Sai ake mana kallon mahaukata. A yau ina kasuwancin? Babu shi. Yanzu an dawo YouTube. In kai mai kyau, sai an dawo series. In kai mai kyau, ka ga mai kyau.
To dawowa YouTube da aka yi, kana gani kamar ci gaba ne ko ci baya?
Ci baya ne.
Me yasa kake tunanin ci baya ne?
Alhamdulillah.
Amma kafin nan za mu je mu dawo, jama'a. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, me yasa kake tunanin ci baya ne?
Alhamdulillah. A da in kai fim ɗinka, za ka nuna a sinima, za ka saki audio ɗinka, za a siya audio ɗinka, za ka nuna fim ɗinka a sinima, za ka buga jacket a saida. Bara mu koma shekaru baya can. Akwai wani fim da muka yi, Ki Yadda da Ni. 40,000 ta ba mu. Da 40,000 muka yi Ki Yadda da Ni. Amma ta samu 2.9 miliyan. Gaba ta samu ko ba ta samu ta faɗi?
Gaba. Daddy, faɗa mana abin sha'awa a Kannywood lokacin da take jaririya.
Alhamdulillah. Na farko muna da waje da za mu haɗu gaba ɗayanmu maza da mata. Zo na a ta hira, baƙi su zo a ta hotuna. A zo na sake kawo idea. Ba zan taɓa manta ba, Bala Anas Babinlata shine mutumin da ya fara ƙoƙarin ya kawo ci gaba a masana'antar Kannywood. Amma da yake wasu suka ga kamar ba su suka fara kawo idea ɗin ba, sai aka yi baris da idea ɗin. Wanda da an bi shawar da idean da ya kawo, mun wuce haka.
Menene idea da ya kawo a lokacin?
Ya zo ya faɗa da kansa. To, gaskiya lokacin za a haɗu a dinga hotuna baƙi wannan ba a ce ma an daɗe ba haɗu da ba ga juna ba.
To shi kenan.
Kullum sai an haɗu an ga juna. Ran da ba ga mutum ɗaya za a ce ina wane, ai ba shi da lafiya, sai daga nan za a tashi a je a duba shi.
Ko dai rashin aiki ne a lokacin yasa Daddy ake iya haɗuwa?
Ai a da an fi aiki akan yanzu. A da Tahir gaba ɗaya za ki ga ɗaki 10 aiki ake yi.
Amma ai ni a tunanina kamar a lokacin ku kaɗan ne, shi yasa kuke iya haɗuwa har ku yi zumuncin nan. Yanzu kuma kamar masana'antar ta faɗaɗa, mutane sun yi yawa a cikinta.
Ta faɗaɗa, amma ai wani baka san daga inda yake ba.
Haka.
Amma da sai mun je har gidanku. Eh, mun yarda ta je ta yi. Kamar misali Fati Muhammad. Ni na fara sata a fim. Fim ɗin Fati Muhammad a duniya na farko shine sunan shi Da Babu. Fim ɗin Ibrahimawa. Ban sa Fati a fim ba sai na je har gidansu na tambayi mahaifiyarta, aka bani dama na sata. Mandori Enterprise za mu yi fim da Abida. Babanta maƙocina ne, abokina ne, amma ban masa magana ba, zuwa ne ya samu mahaifiyarsa ta ba mu go ahead. Amma saɓanin yanzu da an ganki kin ɗan shafa fentin nan, a ce zo ki mana special appearance, shikenan kin zama fim.
To a lokacin kuna da ƙofofin shigowa kenan.
Akwai ƙofofin shigowa, amma kuma ta hanyar ƙungiya muke bi.
To waye ruguza masana'antar Kannywood?
Ikon Allah.
Haka. Ikon Allah. To, za mu je mu dawo jama'a. To jama'a, barkamu dai da dawowa, da fatan dai ba inda kuka je. To Daddy.
Kafin ki shigo masana'antar fim, an ce min kina da yana Nijar.
Eh. Waye?
Kina da ɗa, amma an ce yana Nijar wajen babansa.
Ah, to babban magana. Gaskiya ne. To ni ma yanzu dai nake ji. Amma a lokacin da na fara fim ban ma taɓa zuwa Nijar ba, sai da na fara shiga harkar fim na fara zuwa Nijar. Da ina da ɗa kam da na yi da kowa sai ya sani. Allah bai bani ba tukunna ba.
Eh, an ce amma ce aka yi baban shi a lokacin ambassador ne.
Ba ɗa. Eh. Oh, okay. Allahu Akbar. Allah ya gafarta maka. Ba ɗa muke da shi ba. Na dai san shi a wannan lokacin, amma Allah ya mai rasuwa. Kuma wannan a lokacin da na haɗu da shi a lokacin ma ina cikin Kannywood.
Wow.
Oh God. Daddy, wai baka wannan labarin?
A Nijar da samu.
Da watakila da yana raye kuma da Allah ya ƙaddara ni matar shi ce, watakila da ina Nijar da zama ko kuma ana wani wurin ne da shi.
To, Allah ya ji kansa.
Amma Allah bai ƙaddara ba. Amma ba mu da ɗa tare.
To.
Kwanakin baya an daina ganin ka a Kannywood.
Yes.
Me ya faru?
Tafiya kashi biyu ce, wace daga ciki?
Na kwanaki.
Na kwanaki.
Eh.
Good. Akwai wata tafiya da zan tafi Lagos. Sai na kira, na wuce ma Kaduna. Na kama hanya Abuja. Sai na kira Malam Tajo. Na ce yanzu na wuce ta Zaria. Ya ce don Allah ka tsaya. Na ce wallahi mun riga mun yi nisa. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka ga wannan tafiyar taka da kyar za ka dawo Kano.
Okay.
Na ɗauki abin hira ne. To kuma cikin ikon Allah, tun da na tafi na shafe shekaru ban dawo ba. To dawo da zan shi na zo da wani ciwon zuciyar wanda har yanzu ake fama da ita.
Allah ya baka lafiya.
Amma
An ce ka je Sokoto.
Ba an ce ba ne.
Ka je Sokoto ka yi aure.
Gaskiya ne.
Amma an ce auren jari ka yi.
Ba auren jari ba ne.
Me ya faru?
Good. Lokacin babu waya. Kuma bidiyo ne na kaset. A fim ta ganni kuma wata ta taɓa auren gwamnan jihar Kano, Abubakar Rimi. Sai ta zo Kano. Sai ta neme ni. To cikin hukuncin Ubangiji kin san da aure yake. Sai Allah ya kaddara muka yi aure. To sai ta kasance cewa mahaifinta baturen Ingila ne. Kuma sai ce yana so ya ga surukinsa. Sai muka je. Amma ba auren jari ba ne. Don ba ita bace mai kuɗin, uwarta ce mai kuɗin.
Tana ina yanzu?
Mun rabu.
Amma an ce ai a lokacin kamar asiri aka maka.
To, Allah shi bawa kansa sani.
Ana yawan cece kuce a social media, musamman akwai wasu videos da suka bayyana kwanakin baya. Ya ka ji? Saboda wayansu mutane kamar sun yi maka an ba a fahimce ka ba ne ba, ko ana gani kamar abin da ka yi a cikin wayannan video bai kamata a matsayinka na wanda ya je peak a Kannywood a gan shi a wuraren nan.
Eh, kin san ba kowa ba ne yake sanin menene fim. In dai ka zama superstar sai ka je gidan gala.
Okay.
Amitabh Bachchan yana zuwa gala. Ƙarewa ma kenan. Shine ƙwal'uwar daka a duk industry duk duniya. Kuma ni sanda na je ba na je intentional ba ne don na yi wasa ko menene, gayyata ce. Za a buɗe gidan. Kuma na je a matsayin babban baƙo wanda Lokacin ina neman taimako da kuɗi zan wa kaina magani.
Kana tunani a lokacin a gidan gala ne kaɗai za ka iya samun taimakon?
Eh, saboda a yau mun waye.
Sorry. Za mu je mu dawo, jama'a. To jama'a, barka mu dai da dawowa. Daddy, amma kana tunanin cewa zuwa gidan gala shine solution ɗin?
Good. Lokacin da suka zo ina neman 150,000 zuwa da 60. Gaba ɗaya 30,000 ne a jikina. Suka bani naira 100,000. Kin ga kuwa zan iya zuwa. Da na je an gama komai, sai aka ɗauko tsohuwar waƙa sai aka sa.
Sai aka saka.
Yaran suka yi suka yi, sai aka ce to da Allah ana son in kwatanta nan wajen kawai. Ina kwatanta shi kenan abin sai ya zama abin surutu, abin magana.
Abin magana.
Amma mutane sun manta cewa fim ba addini ba ne.
Obviously.
Mutane suna mantawa Bahaushe yana daudu.
Yana me?
Daudu. Shi ba laifi ba ne. Yana kawalci ba laifi ba ne.
Yeah.
Allah dai ya sauke.
Maybe suna gani kamar cewa saboda ba su ga daudancin da aka yi ko kuma ba su ga cewa an yi abin nan, shi yasa suke gani kamar it's normal.
To ai Qur'ani ne ma ya faɗa. Duk namijin da ya shiga mata Allah ya la'ance shi. To me za su ce wa Allah wannan?
Amma Daddy, ai daudu da kawalci kamar babban laifi ne a cikin
To a yau a gunsu ado ne, ba wani abu ba ne.
Haka. Haka. Amma wace hanya za a bi a magance wannan?
So ya koma ga Allah.
Har 'yan fim ɗin su koma ga Allah.
Kowa, ai kowa, ai ko maganinka yana gun Allah.
Akwai wani jarumi a masana'antar Kannywood kuma an ce ba kwa iya zama inuwa ɗaya, ko za mu iya sanin ko waye shi?
Kin ce akwai wanda bana inuwa ɗaya da shi? Gaskiya ban gan shi ba. So ai ban da sa'a.
Gaskiya ne.
To don me zan jayayya da kai?
Haka. Amma kenan akwai shi.
Wallahi ban san shi ba ma. Kuma akwai shi to ban san shi ba.
Kamar yanzu ka yi acting kuma ba yau kuka fara ba. Amma acting ɗinku na da da na yanzu ba iri ɗaya ba ne ba. Za ka ga acting a da ba ma, sometimes ba a ma buƙatan wai ka faɗi wasu a fuskanka ma kawai za a iya a gani menene saƙon da kake so ka isar. To yanzu kuma ba ka samun waɗannan abubuwan. Laifin daga wurin aktocin ne ko laifin daraktocin ne?
Daga marubutan ne.
Ta.
Ai script ne zai gaya maka abin da za ka yi. Sannan
Kana ganin marubutan ba su rubutu yanda ya kamata a yanzu?
suna ƙoƙari, amma kuma daraktocin akwai haye.
Akwai me?
Haye.
Okay.
Kawai ka zo set ɗaya biyu gobe sai ka kai ma darakta ne.
Menene mutum ya kamata yana da shi ya zama darakta?
Abubuwa da yawa.
Kamar me?
Sai ka iya kyamara, ka iya light, costume continuity.
Sannan sai ka zama darakta.
Yes.
To ai shi yasa a tunanina kenan idan sun zo ɗaya, biyu, uku za su iya koya tunda
Ba shan ruwa ba ne.
menene matsalar Kannywood?
Rashin haɗin kai.
Rashin?
Haɗin kai da son ci gaban juna.
Ta wace hanya ne za a iya magance matsalolin Kannywood?
Ba zai matsalantu ba ne. Kawai sai dai mu ta addu'a kawai.
Me yasa kake tunanin?
Amma mun tafi.
To, mun zo ƙarshen wannan episode. Da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da waɗanda suka gina masana'antar Kannywood. Allah ya sa mu dace. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ku yi sharing. Na gode tun da dai ba a satan content yanzu. Salamu alaikum. To, Daddy, ka san idan aka zo muna so a ɗan sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa an shigo mana.
To. Okay.
Yawwa. To, alhamdulillah. To, akwai kuma selfie.
To.
Mun gode sosai da zuwa.
Ni ma na gode.
Mun gode sosai.
Thank you very much.
Yawwa.
Masha Allah.
Yawwa.
Bisala.
Eh. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Tahir Fagge a yau. Kada ku manta ku yi like, ku yi subscribe, sannan kuma ku rubuta mana waye kuke so ku ƙara gani a wannan show. Thank you. Ƙara samun.